Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Na ji ka a Dawakin Kudu da Warawa kana magana daga liman sai na'ibi. Shin ka tuna da ƙungiyar daga liman sai na'ibi?
Kira ga 'yan siyasar mu, musamman mu namu na APC, dan takarar majalisar tarayya dan karamar hukumar mu dubi ne.
Ka ga wani wanda ya tafa maka, ko kuma a cikin shugabannin naku akwai wanda ya tafa maka ko inu ne ya ji daɗi abin da kake yi?
Yau mun taho muna tafiya rimi rimi baki alaikum, Allah isa ke yin ikonsa, ice barista ne.
Mu ba san ta ba, mu san 'yan siyasa ba ce sai yanda ta fito ta bayyana kan.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. A ƙoƙarinsa na ganin jam'iyyar PDP ƙasa ta ɗinke wuri guda, ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya kai wata ziyarar neman tabarruki ga tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida. Atiku Abubakar, wanda ya samu rakiyar da dama daga cikin gwamnonin jam'iyyar. Ana ganin ziyarar na da nasaba ta kai tsaye da rikicin da ke faruwa a tsakar gidan jam'iyyar. Kuma tuni rahotanni suka bayyana cewa IBB ya samar da daidaito tsakanin 'yan awaren PDP biyar da kuma ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar. Dama dai tun a ranar Larabar da ta gabata, yayin wata ziyara da gwamnonin biyar ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike suka kai wa gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad. An jiyo suna cewa ƙofar sulhu a buɗe take domin dai ganin an yi tafiya ɗaya, alabashi jam'iyyar ta kai bantanta a shekara ta 2023. Wannan dai na zuwa ne a gabar da a nan Kano tuni mabiya jam'iyyu suka ɗauki harama domin dai ganin jam'iyyun sun kai labari a waccan kaka, wanda gabanin wannan Nasiru Babakato ya shigo da faɗin ɗaukar saitin da jam'iyyar APC ta yi ya sanya suke mata kallon babu abin da zai hana ta cin zaɓe a shekara ta 2023.
Muna godewa al'ummar jihar Kano yadda suka karɓi tallan Nasiru Yusuf Gawuna da mutane suka gaji Garo ƙarƙashin jagorancin ɗan sarki jika sarki, shugaban jam'iyyar da ba su irinsa a tarihin jihar Kano ba, shugaban jam'iyyar mai adalci. Da wannan al'ummar ƙarko Gwale suke godewa shugaban ƙarko Gwale Kar Iso, suke godewa Umar tarayya Lawan Abdullahi Kyankyan, suke godewa shugaban jam'iyya Malam Umar Yusuf Kashe Kwabo, suke godewa Malam Sadiq Danzara da ahalin Focus gaba ɗaya na mazaɓu lokal gamman yanzu APC ƙarko Gwale ta ɗinke. Muke godewa ƴaƴan gidan Hamidu Bako inda suke tiritiri da ake APC. Alhaji, a jihar Kano ba inda ake APC ɗan goma irin ɗauko Gwale.
Anya a ce APC ta ɗinke a ƙaramar hukumar Gwale, duba da an ce wai kamar gyaran gangar auzunawa ake mata.
Alhaji, ai saboda aika alheri da jagoran mu Abdullahi zai kawo, da aka alheri da mai girma shi ɗauko Gwale kawo, da aka alheri da ƙyanƙyan ya kawo a ɗauko Gwale, tun da ake ɗauko Gwale ba a taɓa masu mulki wanda suka zo a wannan ƙarnin suka kawo ayyukan alheri irin Lawan Abdullahi Ƙyanƙyan ba.
Wasu sun ce wai kamar ayyukan wai tattare su ake a wani guri.
Alhaji, a ina ne ba wata mazaɓa a ƙarko Gwale wanda aikin ƙyanƙyan bai ratsa ba, ba wata mazaɓa ƙarko Gwale wanda aikin shugaban Gwale bai ratsa ba, ba wata mazaɓa ƙarko Gwale Aikin gwamna bai je yayi ba.
Nasiru Baba Kato. Wai Nasiru Baba Kato, yankin ka na Ɗorayi da me ka amfana?
Alhaji, ƙaramin amfana ta Ɗorayi, na amfana da bulok bulok na makarantu na Islamiyya sama da guda 10, na amfana da titin Unguwar Bello, na amfana da burtsatse, na amfana da sola sola da ƙyanƙyan, na amfana da tallafi da empowerment na mata da matasa ƙarko Gwale, wani shugaban ƙarko Gwale. Alhaji, a ƙaramar ko Gwale da ƙyanƙyan da kansa Iso da Abdullahi Abbas da shugaban jam'iyya, ba abin da za mu ce musu, Allah ya sa su gama lafiya.
Ba wai ga Nasiru Baba Kato ba, shi ma ɗan Dudu ɗan Fulani Malanjan daga yankin ƙaramar hukumar Rano ya ce sun gamsu da shugabancin wannan yanki ƙarƙashin jagorancin Honorable Muhammad Dahiru Ruwan Kanya.
Shugaban karamar hukuma na Rano mai inganci, mai amfani, wanda isa halewa mutanen karamar hukumar Rano ayyuke ayyuke da dube-dube da abin da duk ya sawwaka. Ya ji yayi mana gada a Lufurawa, ya ji yayi mun makaranta a Refawa, ya zo yana gina Islamiyya a Faɗi Sanka, ya yi gada a Taɗin Sha. Saboda haka muke yaba masa, ana mai girma gwamna da muke masa godiya da wannan shugaban karamar hukuma da Allah ya bamu.
Amma ana ganin wasu 'yan karamar hukumar Rano suna Cewa fa har yanzu ya kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba game da wancan shugabanci da ake.
A wannan ba haka ba ne, wannan yan farfaganda ne kawai suke wannan magana, saboda amma
Anya a ce yan farfaganda duba da yan karamar hukumar ne suke wannan.
yan farfaganda ne, dan jarida, yan farfaganda ne, saboda ba da yan farfaganda yanzu ko kai ka je karamar hukumar wani ƙarfe 9 sai ka ga yana sauraron jama'a, saboda Alhaji Dahiru Muhammad Ruwan Kanya mu ƙwarya ta je daidai kan gurbinta. Allah ya mai da koko masaki, kuma zanna kibiyar na Bunkure da izinin Allah shine dan majalisar tarayyar mu na gobe da izinin Allah.
Tare da kalubalen da ake jifansa da shi na cewa akwai wasu kuɗaɗe da ake zarginsa da su.
A ai wannan duk wannan fada ce ta mutanen yan farfaganda haka, amma wallahi wannan shi dan takarar mu shine mai inganci, da kuma shi jewa shi ma kwamishina da Allah ya albarkace mu da shi, shi ma yana sauraron jama'a. To Muhammad Dahiru Ruwan Kanya sai dai mu musu godiya ga shugaban jam'iyya na karamar hukumar Rano, wanda ko taro ne zai je zai kira malan jan ka fito ku tafi taron nan, ka zo ka fito mu tafi taron nan, ba gudu ba ja da baya. Kuma Alhaji Dahiru Muhammad Ruwan Kanya APC sad ike yi, APC ba gudu ba ja da baya.
Sai dai kuma ɗan Duri ɗan Fulani Malam Janna wannan batu ne a gabar da Bashir ɗan Bashir Gwammaja ke cewa ya kamata gwamnatin Kano ta sake shiri wajen ƙoƙarinta na sauyin tashar Kano layin zuwa Na'ibawa.
Kira ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa wannan 'yan gaza gani da suke ƙoƙarin cewar sai an tashi wannan tasha ta Kano layin mai ɗimbin tarihi a wannan guri. Muka ga ya zama wajibi mu zo mai kira da mai girma gwamna da ya dubi Allah ya wa annabi ya ƙyale wannan tasha a wannan guri. Duba da irin ɗimbin mutanen jihar Kano da al'umma maza da mata da suke cin arziki a wannan guri. Amma mun wayi gari mun ji wasu 'yan gaza gani suna kai goro suna kai mari akan cewar dole gwamnatin jihar Kano sai ta raba al'ummar jihar Kano da wannan gurin da suka saba neman abinci a wannan guri.
Amma baka jin cewa gwamnatin da kanta take cewa fasali take yi wa jihar Kano yadda jihar Kano za ta yi kyau? Anya hakan bai da alaka da wancan gyara da take wa Kano?
Ai dan jarida, wannan magana ce wacce take fitowa daga bakin 'yan gaza gani na jihar Kano.
A ina kuka ji labarin za
Ka bari a tura mai girma gwamna sako, mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi, a lokacin da muke neman haɗa ƙuri'u a jihar Kano, dan Allah a daina amfani da wannan maganar 'yan gaza ganin waɗanda kullum burinsu su yi mana abin.
Wai su waye waɗannan 'yan gaza ganin?
Ka bari lokaci zai yi za mu fito za mu kama suna, ai ba wanda muke jin tsoro a tafiyar jam'iyyar APC a jihar Kano, don mu burin mu jam'iyyar ta kai ga gaci.
Wai tashin tashar me zai haifar misali ga jam'iyyar ku ta APC?
Wannan tashin tasha a yanzu a halin da ake ciki, tsofaffi ba sa ɗauke ido a kan yara ƙanana, manya 'yan matasa ba sa ɗauke ido a kan yara ƙanana, ga 'yan mata suna cin arziki a gurin nan, ga iyayenmu mata, ga tsofaffi marasa ƙarfi. Shi isa muka ga ya zama wajibi mu kira da mai girma gwamna, dan Allah ya wa Allah ya wa annabi ya bar wannan tasha ta Kano Line.
Bashir ɗan Bashir Gwammaja kenan, matashin ɗan siyasa a jam'iyyar APC. To amma hakan bai hana wasu daga cikin mabiya APC ci gaba da tallata ta ba, domin kuwa ko a wannan rana labaran mai aski hayaƙi fit da na kogo ya shigo da yabawa shugaban ƙungiyar nan ta gaskiya matakin nasara, wato Honorable Ali A. Adam, bisa ƙoƙarinsa na tallafar al'umma.
Ka san mu kullum so muke mu samu mutanen kirki masu kamala masu daraja irin waɗanda suka yi koyi da halin mai girma Nasiru Gawuna. Don haka dole ne mu gode wa shugaban ƙungiyar Gaskiya Matakin Nasara, wato Alhaji Ali A. Adam Matawalle, domin jarumi ne. Kaga fa shi wannan ƙungiya ba fa ta hargido bace, bi yake mazaɓu, ana bin mutane, ana ci gaba da tuntuɓa da wayar da su kan cewar su gane mahimmancin zaɓen Nasiru Gawuna, domin shine dattijan arziki. A 'yan takarar nan yana da kamala, yana da mutunci, yana da ma'amala, ga girmama mutane. Malaman Kano suna son sa, dattijan Kano suna son sa, ma'azirtan Kano suna son sa, matasa da mata kowa son sa yake, domin an ce man tashabba bi qaumin fa huwa minhum, wanda ya kama da mutanen kirki yana tare da su. Kana kallon kamalan Nasiru Gawuna ka tabbatar zai riƙe al'ummar jihar Kano amana, kuma zai kawo ci gaba wanda ba a taba samu ba. Kuma ina kira mai girma Gawuna, Allah yana baka kujeran nan, ka zauna ka nutsu sosai kamar yadda ka ake a nutse, kai sabis, kai garan bawul. Yan siyasa a ba su haƙƙin su, kakka yadda da yan shan kai. In mutum ya shawo kai ya zo ya shigo harka, to ka ba shi iya mizanin shan kansa, domin ka ɗauki masu ma'amala a ƙasa, don shi ne za a yi gyaran siyasa. In an ɗauki mutane a ƙasa masu ma'amala da mutunci, to za ka ga duk abin da ake so a siyasa in an ba da saƙo zai je ƙasa, domin ɗan siyasa shi ya san darajar ɗan siyasa.
Ko da yaushe al'ummar Kano suna jefa tambayar maganar da na cewar zai dora daga inda shi mai girma gwamna ya tsaya, suna cewa wani ɓangare kenan, sun ce an musu yanke-yanke, an hana ɗalibai kayan ilimi da sauran abubuwan da ya kamata a ce an musu, shi wanne zai dora? Har yanzu bai ba da amsa ba.
Duk irin gyaran da za ka yi, ai tara kake baka cika goma ba. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi ayyuka iri-iri.
Labaran mai aski kenan hayaƙi da na kogo, hadimi na musamman ga shugaban jam'iyyar APC Honorable Abdullahi Abbas. A dai jam'iyyar ta APC, matashi Bello Naira Sharaɗa ya shigo da yabawa jagoran tafiyar rumfar Gawuna Honorable Yusuf Babawafa.
Muna ƙara yaba mai girma jagoran rumfar Gawuna Alhaji Yusuf Baba Wafa bisa alkhairinsa da yake yi a mazaɓar Sharɗa da ƙaramar hukumar birni da Kano gabaki ɗaya kan tafiyar Gawuna Garo a jihar Kano. Yanzu wannan dalilin ne yasa yanzu a Sharaɗa Ward ba maganar abin da ake sai jam'iyyar APC yanda za a yi Gawuna Garo zo su zaɓen su. Yanzu iya abin da Kwamar Bashir ya zo ya yi yanzu a mazaɓar Sharɗa na tsinto 'yan jam'iyya masu kayan gwarin nan suka dawo tafiyar rumfar Gawuna ƙarƙashin jagora Yusuf Baba Wafa, abin a zo a yaba tafiyar ne domin mu harkar mu.
Duk da wancan zance-zance da kake magana fa, ana ta maganar wasu 'yan Sharaɗan suna cewa wake da shinkafa.
Alhaji, a Sharaɗa maganar APC ake, mu ne halaliyar 'yan Sharaɗa, mu ne muke taimakon al'umma a mazaɓar Sharaɗa. Duk wanda ka gani a mazaɓar Sharaɗa, duk wanda ka gani, idan mutum ya ce bai shiga tafiyar rumfar Gawuna ba, wannan kawai sai dai mu ce mai Allah ya kiyaye. Domin wannan tafiya da muke faɗa kuma, idan mutum yana son ya ga tsarin da muke a tafiyar rumfar Gawuna, ya zo ya ga irin yadda muke yi. Harkar rumfar Gawuna harka ce ta taimakon al'umma. Yusuf Babu Wafa nan da ganshi yana taimakon harkar marayu, harkar matasa, harkar ilimi, uwa uba. Billahi azim, yanzu wannan jigo shi ma da ya to Kwamar Bashir ya zo ya ce ya matasan nan ku zo a yi tafiyar rumfar Gawuna, gashi irin su Abiya, irin su Yahaya, duk sun to harkar nan. Kai, yanzu ranar Lahadi ma muna gayyatar al'umma kan mazaɓar Sharɗa, za mu karɓi mutum 180 waɗanda suka ajiye tafiyar kayan gwari. Za mu yi wannan taron ne a nan Sharɗa Amnet ƙarfe 4 na yamma ƙarƙashin jagora Yusuf Babu Wafa. Muna gayyatar kowa da kowa ya zo ya ga yadda ake yin tafiya ta matasa.
Matashi Bello Naira Sharaɗa kenan, wanda fitarsa ke da wuya sai ga Honorable Nazifi Tatima ya shigo da martani dangane da masu ganin baiken shugaban hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano.
Ko wasu 'yan hawa hau ma siyasa wata ita Jamila kowa ya ji. Ko ba san ta ba, ba san 'yan siyasa ba ce sai yanda ta fito ta bayyana kanta. Ko ba ta yi sai MD ya fito ya bata amsa ba, ta yi kaɗan. Mu ma kawai mun saurare ta ne saboda muna tunanin ko sa ta ake ko kuma tana da alaƙa da wani ko kuma hasada ce kawai da baƙin ciki. Amma kowa ya kwana ya tashi a banan sabar ko a jihar Kano ya san waye MD Water Board, ya san kuma wani irin ƙoƙari yake wa jama'a da 'yan siyasa. Ko da tana da 'yancin faɗa abin da yake bakinta, ai ita ta san irin taimakon da MD ya mata. Ta san irin taimakon da MD ya wa unguwarsa ko mazaɓarta ba. Sannan kuma kowa ya san waye wakilin Wamban Kano a jihar Kano baki da shi ne a manan sabar wanda ya yi abin da ba wani ɗan siyasa. Duk wanda suke da madafun iko a manan sabar ba wanda ya ɗaura ga matsayi da al'amuran jam'iyya ko riƙe 'yan jam'iyya ko na ƙasa sama da shi. To wannan muna ganin kawai sa ta
Honorable Nazifi Tatima kenan a jam'iyyar APC. Shi ma dai Awwal Hamza, lakabin kai dai ga mutum, sarkin yaƙin jam'iyyar ta APC, ya ce ko gobe a sanya akwatu suna da tabbacin jam'iyyar ka iya kai labari a kakar zaɓen 2023.
Yana mai jinjina ga shugaban jam'iyyar APC shine Abdullahi Abbas, dan sarki jikan sarki mai takalmin ƙarfe, ga yadda yake tafiyar da jam'iyyar da kuma mukarrabansa irin su El Yakubu, ƴaƴansa, da irin su Ishaq Mutar, da irin su mai girma shugaban ƙungiyoyin haɗayyar jihar Kano shine Aminu Sale Ungugo, da kuma Dr. Mustapha Gawuna. Mu yanzu APC ko gobe a Jadaga mun shirya.
Kamar da mai misali za a kafa hujjar cewar ga wani abubuwa da aka yi alkawarin za a yi tun lokacin yaƙin neman zaɓen da ya gabata wanda aka kammala, kuma za a zo a daki ƙirji da shi a nemi zaɓe na gaba da shi.
Saboda cewar mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya yi abubuwa na ci gaba da yawa. In ka duba cewar ya yi hanyoyi, makarantu, masana'antu, kamfanoni, asibitoci, duk ya zuba.
Makarantun da ake zargi ya ana yagarsa, ana sayarwa, ana shaguna.
A to ai kai ma ka san wannan yan sharrin yan adawa ne, ba abubuwan da ba sa yi. Amma in ka duba a jihar Kano ba a taɓa samun gwamnan da ya kawo ci gaba.
Wace makaranta sabuwa za a faɗa? An ce tun da Kwankwaso ya tafi ba kuma yin sabuwar makaranta ba a jihar Kano.
Ka ce dai tun da Kwankwaso ya tafi local government suke jin daɗi saboda wawura kuɗaɗen su da ya riƙe su.
Yaushe aka koma ba wa ƙananan hukumomi grant ɗinsu?
Tun da mai girma Abdullahi ya zo
yana hujja ka me hujja wadda tun da kai ba shugaban karamar hukuma
kai kuma cewar kai shugaban karamar hukuma, ka tambaye su mana ka ji ba a ba su.
An ji suna kokawa suna cewar ma in dai kai ba dan lela bane ba ma ba za ka samu abin da kake samu.
wannan Yan waƙa cika tashi ne, su ne yan lema da yan kayan gwari. Yana kira ga mutanen jihar Kano su zaɓi yan majalisar mu tun daga kan senator zuwa reps, especially Ishaq Muktar da El Yakubu, irin minista namu yadda yake ƙoƙari a jihar Kano.
Awwal Hamza kenan, lakabin kai dai ga mutum a jam'iyyar APC, wanda kalaman nasa na zuwa ne a gabar da dattijo Musa Magaji Gausu ke cewa akwai buƙatar mahukuntan ƙaramar hukumar Madobi su ƙara tashi tsaye wajen tallafar makarantar kwana ta 'yan mata da ke wannan yanki.
A matsayina na PRO na boarding school ta tsangaya ta Kanwa ta yara waɗanda ake ɗaukar su daga shekara 8 zuwa sama suke makarantar kwana primary schools. Na zo in yaba wa mutanen da suka ba da gudunmawa yayin da gobara ta samu waɗannan yara, shine kamar shugaban ƙaramar hukumar Madobi da matarsa, sannan akwai Sima ƙarƙashin Sale Jili ta jihar Kano, su ma da suka kawo wata ƙungiya ta zo ta taimaki yaran nan. To idan ka cire wannan gabaki ɗaya, sai nake mamaki duk ina 'yan siyasan mu NPDP, NPRP, NNPP waɗanda suke takara a wannan karamar hukumar, idan ka je ka ga ibtila'in da yaran nan suka shiga ja'in sai ka tausaya musu.
Amma kana so ka ce gwamnatin jihar Kano ba ta yi wani yunkuri akan nan ɓangaren?
To kana ji na gaya ma executive secretary na Sima ya kawo ƙungiya ta taimaka musu.
Wai misali gwamnati a karan kanta.
Ina gaya ma ne 'yan takarkaru 'yan siyasa nake gaya ma waɗanda suke area, wallahi ja'in hostel ɗinsu gabaki ɗaya da suke kwana sun tafi prep da yamma, iya kayan da yake jikinsu yaran nan suka tsira da su, da abincinsu da suturarsu da katifunsu da gadajensu, Allah duk ya kadarta suka ƙone. Amma inda muka gode wa Allah ba a samu taɓawar rai ba ko ƙuna ko da da yaro guda ɗaya, domin dama suna cikin aji. Don haka nake kira ga 'yan siyasar mu, musamman mu namu na APC, ɗan takarar majalisar tarayya ɗan karamar hukumar mu dubi ne Masa Ilyas Kwankwaso, ko bai kai musu komai ba idan ije ijajanta musu za mu ji daɗi. Sannan idan To mu je har
Har ya zuwa wannan lokaci kenan ba ku ji yunƙurin 'yan siyasar yankin baga misali
duk ba wanda muka ji ƙoƙarin su. Idan ka ɗauki AA Zaura, mun san shi akan harkar Allah da taimakawa akan taimakon al'umma. To ga wani abu wanda yake harkar Allah ne ya shafi Alkur'ani ya taso, dan haka ya kamata su je su ga makarantar nan ko su jajanta musu su tausaya wa yaran nan ne.
Malam Musa Magaji Gausu kenan, dattijo a jam'iyyar APC. Daga yankin Tarauni kuwa, Muktar Mai Falwaya aka jiyo na nuna gamsuwa jim kaɗan bayan karɓar magani haɗi da ganin likita kyauta wanda ɗan takarar majalisar tarayyar yankin na jam'iyyar NNPP Honorable Muktar Umar Yarima ya ɗauki nauyi.
Yadda aka zo aka bullo da wannan tsari wanda Muktar Umar Yarima a mazaɓu 10 na ƙwarar hukumar Tarauni aka ɗauka ake ba da waɗannan magunguna ga marasa lafiya. Kowace irin cuta ce da take damun mutum, da akwai likitoci da suke zuwa suna gurin, za su duba mutum, za su ba shi magani nan take. Dukkanin ko maganin da lura da aka duba akwai shi wanda shi Dr. Muktar Umar Yarima shi ya ɗauki wannan nauyi da kuɗinsa yake yi a mazaɓu guda 10 na ƙaramar hukumar Tarauni. Wannan abubuwan dama abin da ya sabo shi tun muna shugaban ƙaramar hukuma, wannan tsarin ya taimaki al'ummar Tarauni, ya yi ayyuka fiye da yadda mutane suke zato. Sannan kuma yanzu ya zo yake ɗora akan wannan kafin Allah ya bashi kujerar majalisar tarayya. Mutane suna zaune a gida saboda wannan gwamnati daga sama har ƙasa ta jam'iyyar APC ta talauta mutane, so da haka mutane suna cikin fatara da yunwa, mutane suna da cututtukan suna son zuwa asibiti, amma abin ya gagara, ba yadda za su yi babu. To shi ko saboda hange da tunani da irin koyo da ida wajen injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, so da aka iyo hangen cewa a fara taimaka mutane, domin sai ka samarwa mutane lafiya ma tukuna kafin ka kawo musu abin da za su.
Muktar Mai Falwaya kenan daga yankin Tarauni. Daga jam'iyyar ADP kuwa, Awwal Baban Salim ne ya shigo da fayyace nagartar Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa a batun takarar gwamnan Kano.
Duba da ayyukan alkhairi da yake wanzuwa a karamar hukumar birni mazaɓu guda 13, kuma yanzu yake fata da burin samar da nasara a jihar Kano baki ɗaya.
Wani sai ce ana ganin kamar bai gama sauke nauyin al'ummar karamar hukumar birni ba, kuma aka tunkari jihar Kano, anya ba a ce kamar an yi hangen da watakil ba za a iya kai ga gaci ba?
Ai Honorable Shaban Ibrahim Sharda, ko da Najeriya gabaki ɗaya ka dunkula masa, insha Allah za a samu yabawa. Duk wasu mazaɓu guda 13 ba inda Honorable Shaban Ibrahim Sharda ayyukan alkhairinsa bai isa ba. Kuma ina so sanarwa ɗaliban jihar Kano, duba da yanayi da suke fuskanta na watsi da gwamnatin jihar Kano ta yi domin ba su tallafi, ina so in tabbatar musu da cewa insha Allah su zo su ba wa Shaban Ibrahim Sharda ƙuri'unsu, su ba shi goyon baya, insha Allah za a cika musu burinsu.
Amma me yawa ilimi a matsayinsa na ɗan majalisa mai wakiltar karamar hukumar birni?
So ɓangaren ilimi, ɓangaren firamare, Honorable Shaban Ibrahim Sharda ya ba da tallafi ga ɗalibai wanda suka gama qualifying sanda suka zana SSC kuma result ya kyau. Sai kuma akwai ɗalibai kusan guda 100 wanda Honorable Shaban Ibrahim Sharda ya kai su ƙasar Sudan domin ƙaro karatu. Kuma ina so in tabbatar wa al'ummar jihar Kano, ɗalibai su zo su duba, jihar Kano ta musu alƙawarin scholarship har yanzu ba wanda aka bawa. Idan kuma da wanda aka bawa tallafin nan da gwamnatin jihar Kano ta faɗa scholarship daga Tarauni ko Kumbotso, duk ba wanda aka bawa.
Amma misali, ko da yaushe ana jin kuna cewa ya kai ɗalibai 100 ƙasar Sudan, har yau ba taɓa jin wani ɗalibi guda ɗaya ya zo ya ce yana ɗaya daga cikin waɗanda shi Sha'aban ɗin ya fitar da su karatu ba.
A wannan abin alkhairi ba inda bai wanzu ba a duniya, ko kuma in ce a jihar Kano, kowa ya tabbatar.
Awwal Baban Salim kenan daga jam'iyyar ADP.
Muleka jam'iyyar kayan marmari ta NNPP, inda matashi Shamsu ɗan Isa Dawaki ya shigo da faɗin sirrin guma kaddarar siyasa game da batun ɗan takarar majalisar tarayya na ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa.
Lalle Allah shine malikal mulki tutal mulki man tasha. A wannan yanayin yadda muka taho muna ta gwagwarmaya, muna ta iya bakin ƙoƙarin mu, ashe wanda Allah ya kaddara zai ba wa takarar Dawakin Kudu da Warawa a cikin jam'iyyar nan tamu ta NNPP wani ne can daban, ba wanda muke ta tunani ba. Dama kuma Allah shine yake fitar da rayayye daga matacce, kuma ya fitar da matacce daga rayayye. Nan muka zo a tafiyan nan muka jajirce muka dage akan 'yan takarkarin da muka taho da su. Allah kuma ice ba su bane, barista ne. Muka tsaya muka dage muka ce mu ba mu yadda ba, muka yi tsalle muka dire, aka cuda aka cuda. Yau da aka sake bayyana sai muka ga ashe barista ne. Duk da haka ba mu yadda ba, muka ce mu ba mu yadda da wannan kwamishin da aka yi ba, har muke zargin wasu jagorori da yin abin da suka yi. Muka sake tudawa sai aka ce mana ga Abdulmumin Tijjani mai POS. Yau mun taho muna tafiya rimi rimi baki alaikum, Allah isa ke yin ikonsa, ice barista ne. To saboda haka mu ba ma ja da ikon Ubangiji. Barista Dan Juma Hassan, Allah ne yi ka, kuma mu ma mun yadda. Dawakin Kudu da Warawa Allah ya tabbatar maka, lokaci muke jira. Saboda haka ya zama wajibi 'yan jam'iyyar mu ta NNPP mai kayan daɗi, ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, mu zo mu rungumi barista, mu rungu Abba Makama Gano. Wannan su ne layin nasara, kuma mu ba mu adawa da wannan layin. Saboda haka al'ummar Warawa, al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, barista ta tabbata, kuma mu ma mun bi sami'ina wa.
Ba wai ga Shamsu ɗan Isa Dawaki ba, shi ma dai muji sigan Jingau cewa yake yanzu haka jam'iyyar NNPP ta ɗauki ƙamshin ɗan goma, duba da managartan 'yan takara da jam'iyyar ta tsayar.
Babu wata jam'iyya kakaf a Najeriya wadda take da manufa irin jam'iyyar mu ta NNPP mai kwandon kayan daɗi. Mu ne muka tsaye da ɗan shakarar shugaban ƙasa mutumin kirki, muka tsaye da ɗan takarar gwamna nagartacce, muka tsaye da ɗan takarar majalisun tarayya, musamman a Kano ta Kudu muke da Kawu Sumaila a majalisar tarayya Ranar Kibiya da Bunkure, wani rabar Kabiru Alasarurum ka taimaki al'umma, kuma dukkan wani soki burutsu da za a yi a Rano Kibiya da Bunkure a ce an cire wani shugaban jam'iyya saboda ana zargin sa yana da alaka da kai, to duk wanda su cire naka ne, kuma duk wanda su kawo shi ma na Kabir Alasarum ne, ba dan kuma ba alherin da ya musu shi yasa ake bin sa.
Yaushe kuka koma jam'iyyar NNPP bayan an san ku 'yan jam'iyyar PDP ne?
Na ji an yi wani taro a Rano, har ya ube za ka miƙe kake faɗan wasu maganganu akan mai girma Kabiru Alasarum, kake nema kai masa habaici. Na farko dai ka manta shine wanda ya fara baka ajira da sau a siyasa, wanda daga baya ya ƙara ɗaukar mota ya baka. Sannan ya ube za kai faɗa elders ne fa, amma mai girma Kabir Alasarum ya ɗauko ka ya mai da kai shugaban jam'iyya na local government gaba ɗaya. Amma yau saboda baya cikin jam'iyyar ku, kai ne ka miƙe a gaban wa'anda ita maka kake wani zambo. Duk da ka fa kake faɗan maganganu akan Kabir Alasarum ko kuma kake masa habaici, kaga wani wanda ya tafa maka, ko kuma a cikin shugaban naku akwai wanda ya tafa maka ko inu ne ya ji daɗi abin da kake yi.
Har yanzu fa muji baka faɗi lokacin da kuka koma wannan jam'iyya ta NNPP ba, ku an san ku a jam'iyyar PDP.
Ita jam'iyyar NNPP wajibi ne ka yi ta ko don saboda Allah subhanahu wataala zai tambaye ka akan shugabannin nan kaf da suka.
To me haɗa ka da rikicin da ke faruwa ranar Kibiya da Bunkura, kai da kake cikin municipal?
Dan jam'iyya ne fa ni, kuma PRO na jam'iyyar NNPP da na Adalci Media Forum, ina da haƙƙi dukkan abin da yake faruwa a jihar Kano na yi magana akan.
Muje sai ganjin gau kenan daga jam'iyyar NNPP. A dai wannan jam'iyya Sani Yalo Gurjiya ya shigo da wani karatun baya dangane da batun ƙungiyar nan ta daga liman sai na ibi.
Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, na ji ka a Dawakin Kudu da Warawa kana magana daga liman sai na'ibi. Shin ka tuna da ƙungiyar daga liman sai na'ibi? Ka tuna da alƙawarin da kai mata? Ka cika mata wannan alƙawarin? In Allah ya yarda mai girma gwamna, a jihar Kano ba za a kuma yin ƙungiyar daga liman sai na'ibi ba, domin mun yi ta ba mu ji daɗi ba, mun yi ta ba a cika mana alƙawari ba. A Kano ta Kudu muna da ingantaccen ɗan takara, shine mai girma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, waraka maganin cuta. Muna da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar na Bunkure Kibiya, jarumi abokin tafiya, Right Honorable Kabiru Alhassan. Da yadda Allah 2023 ƙarfe 12 mun kifar da APC a Kano ta Kudu.
Wani sai ya ce tun da kawo jam'iyyar APC me kuma na mai da zance?
Malam Abba, ba a APC a Kano ta Arewa muna da ɗaya tanganda dubu, shine Alhaji Ali Haruna Makoda. Dan haka a Kano ta Arewa za a yi kare jini.
Biri jini. Amma a Kano Central ba a magana APC ƙarfe 11 kowa ya sani an kifar da jam'iyyar APC.
Sun ce fa za su yi muku tsiyan nasara sai za shi gida.
Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tabbatar wa da 'yan Kwankwasiya tsiyan nasara sai za shi gida. Wannan likiman da i shine mai girma gwamna yake nuna cewar APC ba za ta ci zaɓe ba. Muna kira ga mai girma Alhaji Murtala Alhassan Zainawa, lalle lalle muna kira da babban murya ka taho jam'iyyar NNPP gurin Rabi'u Musa Kwankwaso.
Me makomarsa idan ya zo jam'iyyar?
Ya san amfanin Rabi'u Musa Kwankwaso. Rabi'u Musa Kwankwaso ya san amfaninsa. Magana muke mu tsinto namu ina mu jajirtattu.
Ba zai za ku iya kaiwa ga gaci ba kenan sai kun kalato a jam'iyyar ta APC.
Ai gaba ɗaya a jihar Kano kowa yaron Rabi'u Musa Kwankwaso ne.
Sani Yalo Gurji yake nan ɗan siyasa daga yankin Kano ta Kudu, kuma gabanin mai sallama shugaban ƙungiyar Waraka Movement na ƙaramar hukumar Gaya, Malam Nasiru Ubale Gaya na farin cikin gayyatar zuwa wajen ɗaurin auren ɗansa Zaharaddini Nasiru Ubale, wanda za a yi a wannan Asabar da misalin ƙarfe 11 na safe a Mallawa ƙofar gidan mai unguwa. Babban bako na musamman a wancan wuri shine ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu na jam'iyyar NNPP Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala a madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.